Mu assalamu alaikum, ga takaitattun labarai tare da ni Maryam Ibrahim Gidado. Rahotanni sun ce sojoji sun kashe 'yan bindiga da dama yayin wani artabu a ƙauyen Gujiri da ke gundumar Bashar ta ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. Lamarin ya faru ne kwanaki 2 bayan da sojoji suka tsinci gawar ɗan sanda da aka yi garkuwa da shi a ranar Laraba makon jiya a ƙauyen Kamfani da ke gundumar a wani daji. Mazauna unguwar sun shaida cewa arangamar baya-bayan nan ta faru ne da yammacin ranar Litinin, inda sojoji da 'yan banga suka kai wa 'yan fashin farmaki bayan da aka samu rahoton hare-haren 'yan bindiga a yankin. Sun ƙara da cewa jami'an tsaro sun yi nasarar fatattakar 'yan bindigar daga maɓoyarsu. Mazauna yankin sun ce an ƙwato shanu sama da 100 da ake zargin na sata ne daga hannun 'yan bindigar bayan sumamen. Kakakin rundunar Operation Safe Haven da ke aikin wanzar da zaman lafiya a jihar, Manjo Samson Zhakom, bai amsa kiran waya ko amsa saƙon da wakilinmu ya aika masa ba. Wasu matasa biyu 'yan gida ɗaya sun rasa rayukansu sakamakon rufta musu da ramin haƙar ma'adanai ya yi a ƙaramar hukumar Paikoro ta jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya. Rahotanni sun ambato kakakin ma'aikatar ma'adanai ta Neja, Maureen Daibe, na cewa matasan Zubairu mai shekaru 20 da Sadiq mai shekaru 25 sun gamu da ajalinsu ne lokacin da ramin ya rufta a kansu suna tsaka da neman zinare ranar Asabar da ta gabata. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Kakaki makonni bayan wani ramin ya rufta da kusan mutum 50 a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. Rahotanni sun ce ba a san da mutuwar matasan ba har sai da yamma ta yi kafin mahaifinsu Zubairu Ibrahim ya lura cewa ba su dawo gida ba domin cin abinci ko kuma sallar magariba. Kazalika ba su sanar da iyayen cewa za su je aikin haƙar gwal ɗin ba. A cewar kakakin ma'aikatar, Babban Sakatare Yunusa Mahauni ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar zuwa ta'aziyya ga iyalansu. Mutum huɗu daga ƙauyen Ƙauren Mata na ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano sun riga mu gidan gaskiya yayin da kwale-kwalen da suke ciki ya yi haɗari. Rahotanni sun bayyana cewa kwale-kwalen ya ɗauko mutum 16 a lokacin da ya kife a ranar Talata da yamma. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da waɗanda haɗarin jirgin ya rutsa ke hanyar dawowa daga garin Ƙarfi na ƙaramar hukumar Kura, inda suke aikin sarrafa shinkafar gida. Kawo yanzu dai an yi nasarar ceto mutum biyar da ransu, ciki har da direban kwale-kwalen da wata mata mai goyo, amma ba a ga goyon nata ba. Har yanzu dai ana ci gaba da laluben sauran fasinjoji shida da hatsarin ya rutsa da su. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙaramar hukumar Madobi, Jamilu Mustapha Yakasai, ya tabbatar da gano gawarwakin mutum huɗu. Ya bayyana sunayen mamatan da suka haɗa da Maryam Jibrin, Yusuf Galinja da Kabiru Muhammad da Safiyanu Musa, waɗanda ya ce an yi musu jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Wani mazaunin Ƙauren Mata, Salisu Adamu Ɓaure, ya ce wannan shi ne karo na farko da wannan mummunan hatsarin ya afku, inda ya alaƙanta shi da lodi fiye da kima. Ya ce an ɗauki buhunhunan shinkafa biyu da babur ɗaya a cikin kwale-kwalen. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Abdullahi, shi ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce kansilan Ƙauren Mata Aminu Garba ya kai musu rahoto. Masu ababen hawa da ke kan titin Anthony Okey zuwa Gbagada ta babbar hanyar Oshodi Apapa sun tsallake rijiya da baya yayin da tanka ɗauke da gas ta tuntsire. Lamarin ya janyo fargaba da ƙarin cunkoson ababen hawa da ke bin babban titin. Sai dai lamura sun daidaita da wuri. A sanarwar da hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar ta wallafa a shafin X, an gano mutum ɗaya da ya ji rauni a hannunsa, wanda aka tabbatar da cewa shi ne matuƙin motar. Hukumar ta LASTMA ta bayyana cewa ba a samu asarar rai a kifewar tankar gas ɗin ba da ya afku a jihar. Darakta a sashen wayar da kan jama'a na hukumar, Adebayo Taofiq, ya bayyana cewa aikin ceton gaggawa da jami'ansu suka kai ya daƙile ƙaruwar illar haɗarin.
Ya ƙara da cewa tuni suka yi nasarar ɗauke tankar gas ɗin da take ɗauke da shi, kuma an ci gaba da zirga-zirga a hanyar kamar yadda aka saba. To a ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Donald Trump zai gudanar da gangaminsa na farko a waje tun bayan da ya tsallake rijiya da baya a yunƙurin harbe shi da aka yi a watan jiya. Tsohon shugaban na Amurka zai kasance a bayan gilashin da harsashi baya ratsawa a taron da zai yi a North Carolina. Mr. Trump da abokin takararsa JD Vance sun ci gaba da yaƙin neman zaɓensu a jihohi yayin da jam'iyyar Democrat ke gudanar da babban taronta a Chicago. Wasu fitattun 'yan jam'iyyar na Democrat ne za su